Ana ci gaba da kama masu safarar miyagun ƙwayoyi a cikin Nijar. Wannan ma wani misali ne waɗanda aka kama a kwanakin nan. Sai dai wannan abin yana da ban mamaki sosai duba da yadda aka kama su. Lokacin da na kalli labarin a tashar yaɗa labarai ta ƙasar Nijar gaba ɗaya, abin ya bani mamaki duba da yadda aka kama su. Ina tunanin kuma idan na baku wannan labari, abin zai matuƙar baku mamaki ne. Sannan wannan zai ƙara girgiza masu wannan haraka ta safarar miyagun ƙwayoyi, za su gane cewa duk wasu hanyoyin da suke amfani da su yanzu ana ƙoƙari ne ana tsare waɗannan hanyoyi domin a kama su. Ga yadda labarin ya kasance kamar yadda sojojin suka rawaito. Sun ce su waɗannan masu safarar miyagun ƙwayoyin da aka kama sun yi amfani ne da motocin 'yan biki. Ma'ana takan iya yiwuwa akwai aure wani waje, to sai da suka bari motoci sun tashi za su tafi ɗauka amarya misali, ko kuma bayan sun ɗauko amarya za a kai ta gidanta, to sai su ma layin su ya shiga cikin layin waɗannan motocin na 'yan biki, amma kuma duk da wannan ne aka kama su. Abin yana da matuƙar ban mamaki sosai ba kaɗan ba, saboda motocin 'yan biki ba a saba binciken su ba. Duk motocin 'yan biki idan suka biya wurin bariya, wurin da akwai sojoji, ana barin su ne su wuce, ba a wani binciken su, saboda an san da cewa 'yan biki ne, suna cikin nishaɗi, suna cikin uzuri, ya kamata su yi saurin isa inda suke so isa da dai sauransu dai. Kenan kun ga da ni da ku idan aka ce muna sun yi amfani ne da wannan dabara suka shiga cikin motocin 'yan biki, sai mu ce ai ba za a kama su ba, amma kuma duk da hakan ne aka kama su. Kenan kun ga abin yana da matuƙar ban mamaki sosai. Wannan abu ne da ke ƙara nuni da cewa mutum ba za ka taɓa iya tsallake ƙaddararka ba. Wani lokaci sai ka ga kana gudun wani abu, ba ka so ya riske ka, amma sai ka ga ka tsaya ka tsara yadda za ka tsallake shi. Alhali wannan tsarin da ka yi watakila don ma ka kai kanka ne wurin da wannan abin yake, don ka kai kanka ne inda ƙaddararka take. Kamar yadda mutum ba za ka taɓa iya gudun mutuwa ba, kana ƙoƙarin kana gudun mutuwa da dai sauransu dai, to da kanka ne za ka kai kanka inda take. Su ma haka ne ya faru da su, da kansu ne suka kai kansu wurin da za a kama su. Wannan kuma yana ƙara nuni ne da cewa duk wani mai safarar miyagun ƙwayoyi ya kamata ya daina tun yanzu, saboda yanzu hanyoyi ne gaba ɗaya ake ƙoƙarin a gano dabarunsu domin a iya toshe waɗannan hanyoyi, a iya hana musu wucewa ta yadda za a iya kama su. Wataƙila sun sha amfani da wannan dabara a kwanakin baya, a shekarun da suka gabata, amma yanzu gashi an gano. Kenan kasancewar an ga wannan, wannan ma zai sa ni yanzu duk wasu motoci na 'yan biki da za su wuce, watakila yanzu za a fara binciken su ne, saboda yanzu an gano cewa wasu daga cikin masu safarar miyagun ƙwayoyi suna amfani ne da wannan, me ma zan ce, da wannan dabara domin kuma su samu su isa inda suke so da waɗannan ƙwayoyin nasu.